Ko Kwankwaso ya ce zai dawo jam'iyyar APC, muna maraba da shi kuma ba ma gudunsa, saboda haka ya zo in dai zai yi biyayya kamar yadda wato ainihin shugaban jam'iyyar APC ya yi bayani. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu. Tuni dai wato shugaban jam'iyya wanda aka sani na APC, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi wani bayani bayan da aka yi rabon tallafin kayan abinci da kuma wato aurar da zawarawa, musamman ma a Kano. Tuni dai Abdullahi Umar Ganduje yake magana akan cewa duk wanda ya ce zai dawo jam'iyyar APC, wato suna maraba da shi, ko da madugu uban tafiya ne, idan har zai yi biyayya ya bi umarnin jam'iyya. Tuni dai aka fara magana akan wannan bayani da wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sai dai kuma wato madugu uban tafiya a yanzu ana kallon cewa wato tashi ta zo ƙarshe idan aka yi duba da irin yadda wato ba shi ga tsuntsu ba shi ga tarko, domin kuwa hagu da dama yanzu ta ko ina babu daɗi, inda ake dubawa ana cewa rai kwakwai mutu kwakwai, domin kuwa madugu uban tafiya ta ko ina wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga yadda wasu ke gani, ta ko ina ya kwance masa zani a kasuwa idan aka yi duba da irin yadda wato ya rasa kujerarsa ta shugabancin ƙasa a Najeriya, sannan kuma ya zo ya yi asarar kujerar gwamna akan yadda aka je aka yanke hukunci a shari'a. Shi yasa ake ganin cewa madugu uban tafiya yanzu dai ta ƙare mai ta ko'ina. Shi yasa wasu ke ganin cewa a wannan tenuwar ce gaba ɗaya wato madugu uban tafiya za a fara daina jin labarin shi, kamar yadda Ɗan Bilki Kwamanda ya yi bayani. Ya ce wato bayanin da Ɗan Bilki Kwamanda ya yi akan wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana mai cewa tabbas shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a siyasar Kano wato ya zama kamar a ce uwa da uba, musamman ma idan aka yi duba. Amma idan ana maganar Kwankwaso, wato wannan ba za a sa shi cikin 'yan jam'iyya ba, domin kuwa bai san lissafinsa ba kamar yadda yake magana. Tuni dai ake magana akan cewa madugu uban tafiya wato ya samu damuwa idan aka yi duba da yadda wato ta ko'ina Abdullahi Umar Ganduje ya masa fintinkau. Wato an san cewa a wancan lokaci a jihar Kaduna, lokacin da aka yi zaɓen shugaban jam'iyya musamman ma na PDP, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya nemi kujerai, domin kuwa an je wajejen zaɓe, to amma sai dai an tashi barankan barankan da rashin fahimtar juna, inda hakan ya sa ba a gabatar da zaɓe ba, wanda a wannan shekarar Dr. Abdullahi wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya rasa wannan kujera wanda bai same ta ba. To sai gashi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai taɓa tunanin ma zai nemi wannan kujera ta shugabancin jam'iyyar APC ba, sai gashi kuma an naɗa shi a matsayin shugaban jam'iyyar APC na riƙo. Tuni dai ake ganin cewa idan aka duba da irin waɗannan al'amurori, za a ga cewa wato a fannin ɓangaren siyasa tabbas akwai ɓangarorin da idan aka duba wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso fintinkau. Shi yasa wasu ke ganin cewa akwai bambance-bambance a tsakaninsu idan aka duba da irin yadda wato salon wato yanayin siyasa kowanne yake tafiya. Tuni dai wasu ke magana akan cewa yanayin yadda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke tafiyar da siyasarsa, idan aka duba akwai baƙin ciki da mugunta a cikinta, domin kuwa shi duk tafiyarsa bai yadda ya ma wani biyayya ba, shi a kullum ya fi yadda a ce shi ne a sama. Shi yasa a kullum duk abin da zai tunkara, kamar yadda 'yan adawa wasu ke faɗi, zai ci gaba da shan wahala ne a hidimarsa idan aka yi duba da irin yadda shi bai yadda a ce wani yana samansa ba. Shi yasa wannan na ɗaya daga cikin abin da yake jaza masa wahala. Kuma sannan wasu ke magana akan cewa wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da yake jaza mashi matsala, musamman ma a harkar shi ta siyasa, domin kuwa ita siyasa bai yiwu a ce za ka yi siyasa baka da wani ubangida. Shi yasa wasu ke kallon cewa idan aka duba wato shi kuma salon siyasar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta sha bamban da wato siyasar Dr. wato Rabi'u Musa Kwankwaso, idan aka yi duba da cewa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana biyayya da abin da wato ainihin jam'iyyarsa ta zo da shi, shi yasa ake ganin a kullum yana samun ci gaba. Wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai tun bayan da aka ce an anshi kujerar wato gwamnan jihar Kano, ake ta ganin cewa kamar ta riga ta ƙare Masa. To amma sai dai faɗan farko ne aka ga cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu nasara a kan shi. To amma daga bisani da aka zo faɗan ƙarshe, sai aka ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fara da nasarar samun shugaban jam'iyya ne na ƙasa. Daga bisani kuma aka zo aka yanke hukunci a kotu, wato na zaɓen gwamnan da aka gabatar, sai gashi a nan ma ya samu nasara mai ƙarfi, inda yanzu ya tabbatar da cewa shine shugaba a wannan ɓangaren, domin kuwa wato shine wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine aka tabbatar da shi wanda ya samu nasara a wannan shari'a, wanda wasu ke ganin cewa salon siyasar sa ta sha bamban da irin siyasar da wato Dr. Abdullahi, wato da irin wadda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake gabatarwa. Tuni dai ake ganin cewa akwai kurakurai, musamman ma idan aka yi duba a cikin jam'iyyar NNPP, tun daga 'yan jam'iyyar ma na ƙorafi, inda suke magana akan cewa an so ne an ɗauko wasu ne kawai su an wurgar da su, akwai wa'inda suka yi wahala, wa'inda su ne ya kamata a ce an ɗauko su a ɓangaren. To amma sai dai kwata-kwata ba a ɗauko su ba, sai aka ɗauko wasu wa'inda ba su sha wahala a cikin jam'iyyar ba, su ne wa'inda aka ɗauki muƙamai aka ba su. Idan aka zo rabon tallafi ko aka zo rabon wasu abubuwan, ba a samun komai a tattare da su, sai dai kawai su a wurgar da su, a mai da su saniyar ware, wanda lokacin da suke shan wahala wato ba a yi masu wani abu da ya kamata ba, sai dai kawai a lokacin ana ta yaba masu. To amma lokacin da daɗi ya zo, sai kuma aka wurgar da su a gefe guda, wanda hakan bai yi ma wasu daga ɓangarorin daɗi ba. Shi yasa wasu 'yan jam'iyyar APC suke ma wasu ɓangarorin daga cikinsu dariya idan aka yi duba da yadda suke hitowa suna ƙorafi, wanda ake kallon su a matsayin 'yan aƙida. Wasu na ganin cewa yadda ake kallon su a 'yan aƙida bai kamata a ce an wurgar da su ba. Shi yasa wasu ke ganin cewa martanin da Dauda Kahutu Rarara ya yi a wasu waƙoƙi, inda yake cewa tangal-tangal rashin sani yaren tsula, idan da sun fahimci wannan waƙar, to tabbas tabbas wato duk wanda ya san yaren nashi, to da lallai ba zai iya bin jam'iyyarsa ba. Wasu na ganin cewa dama idan an zo irin wannan rabe-raben nasu, kawai waɗanda suka sani su za su ɗauka su ba muƙami, amma ba za su ɗauka su ba wasu ba waɗanda ba tare suke da su ba. Hasali dai sun yarda su zo su bauta musu, su yi masu wahala. Shi yasa suke ta fuskantar ƙalubale idan aka duba da irin yadda suke yin ƙoƙari. To idan kuma aka zo rabon muƙami, ya kamata a ce an ɗauka an ba su. To amma kuma da an ce za a zo a raba wani abu ko kuma wani abu da za a kawo na ci gaba, to a wannan rana 'yan aƙida sun zama wato saniyar ware. Shi yasa wasu ke ganin cewa akwai gyararrakin da ya kamata a miƙe a ci gaba da yin shi. Tabbat dai an shashsha a yi irin wannan ƙorafe-ƙorafe, musamman ma idan aka duba da yanayin yadda ake tafiyar da harkokin gwamnatin jihar Kano. Jam'iyyar NNPP dai tuni dai 'yan adawa suka fara magana akan cewa ɗan lokaci ƙalilan suke jira a ba mai guri mai wato wanda ake kira da cewa mai guri mai tabarma ya naɗe, domin kuwa a wannan lokacin dole su naɗe tabarmarsu, domin kuwa jam'iyyar APC ita ce za ta ci gaba da mulki. Sai dai an tabbatar da cewa jam'iyyar NNPP ta yi appeal ne domin wato bata yarda da ainihin shari'ar da aka yanke a jihar Kano ba, inda take mai cewa akwai kurakurai da aka tafka, musamman ma idan aka yi duba da yanayin yadda aka yanke hukuncin. Shi yasa wasu ke ganin cewa a kotun appeal ta iya yiwuwa jam'iyyar NNPP ta nasara ko kuma ma akasarin haka. Shi yasa wasu ke ganin cewa lallai jam'iyyar NNPP tunda ta bari aka kata ta a kotu, to ba lallai ba ne ta sake samun wata nasara a nan gaba. Sai dai wasu na kallon cewa ita shari'a saɓanin hankali ce, wato a kodayaushe alƙaluma na iya sauyawa. Nasiru Yusuf Gawuna dai tuni dai ake ganin cewa lokacin da ya yi rashin nasara ya yi ma Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi. To shi yasa ake ganin cewa a lokacin da za a karɓi wannan mulki, ana ganin shin ko Abba Kabir Yusuf shi ma zai mai da biki ya masa fatan alkhairi, abin da wasu ke magana a kai kenan. Sai dai kuma wasu na ganin cewa ba lallai ba ne Abba Kabir Yusuf ya hito ya yi mashi idan har dai yana tare da Madugu uban tafiya, domin kuwa wasu na ganin cewa duk abubuwan da wato Abba Kabir Yusuf yake yi ingiza mai kan turuwa ne kawai ake mashi a hidimar siyasarsa, amma wasu na kallon cewa ba halinsa ba ne wato ya riƙa gabatar da irin waɗannan abubuwan da ba su kamata ba. Shi yasa wasu ke ganin cewa akwai babban kuskure mai tarin yawa. Shi yasa wasu ke ganin cewa ma damar bai rabu da Madugu uban tafiya ba, to lallai zai ci gaba da samun matsaloli a cikin harkarsa ta siyasa, domin kuwa wasu na kallon cewa kyakkyawar zuciyarsa kyakkyawa ce, hasali kuma wasu ma na kallon Madugu shi ma ai zuciyarsa kyakkyawa ce. Sai dai wasu na masa wata bahaguwar Fahimta. Tuni dai ake ganin cewa dambarwar siyasa na ƙara ƙamari ne, musamman ma a jihar Kano. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Saboda haka muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba mu a wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking, sannan ku riƙa yi mana share domin abokanku su ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka. Saboda haka sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin idan Allah ya yarda.